Bismillahi, alhamdulillah, salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad kada kadgilla. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a shirin Bakon Alminhaj daga nan Alminhaj TV, shirin da mukan tattauna maudu'ai daban-daban a cikin shirin tare da bakin da muke samu, saboda mahimmancin ku da kuke kasancewa da Alminhaj da ma dai sauran al'umma baki ɗaya. A shirin namu na yau, kusan zan ce za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata a makon baya, wato maudu'i mai taken rayuwar 'ya'ya mata a yau. Na da tabbata musamman irin yadda muka samu saƙonni daban-daban daga gare ku, kun ji daɗin shirin. Kuma dama dai tun a shirin na farko mun nemi malama ta ba mu, mun nemi alfarmata da mu koma ɗorawa domin karkare waɗansu tambayoyi da muke da su duka dai a cikin shirin. Malama ba ta da buƙatan sake wata sabuwar gabatarwa a shirin, ko riga kun ganta kuma kun ji irin abubuwan da ta faɗa a cikin wannan maudu'i namu, wato Shekha Fatima Muhammad Fage, wadda take ita ce shugabar cibiyar Manarul Huda da ke birnin Kano. Malama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna yi muku lalai maraba da dawowa zan ce a shirin Bakon Alminhaj yau a nan Alminhaj TV, da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta masha Allah. Malama, har yanzu dai za mu dora ne a wannan maudu'i namu saboda matuƙar muhimmancin su musamman a yanayin da muke ciki a yanzu, wato rayuwar 'ya'ya mata a yau. Kuma na yi ma masu kallo alkawari a wancan makon cewa za ki ɗan ƙara wani abu akan wata tambaya da na yi, wato akan maganan kunya. Allah bashi daga baya sai mu shiga wani abu. Kamar malama, me za ki ƙara ana bayan gaisawa da masu kallon?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du. Kamar yadda aka somo satin da ya gabata, magana kunya gaba ce babba.
Na'am. Na'am. Sai dai a samu iya abin da aka ɗan faɗa.
Sai dai abin da Allah ya nufa za a iya faɗa dai, kawai dai a faɗa a matsayin tazkira fakat.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma dai ita kunyan nan gabaki ɗaya, wato tushiyarta al'ummar da muke ciki ɗin ne suka ƙarfafe ta ƙiri-ƙiri aka yi da ta kowane ɓangare ka duba sai ka ga da iyaye mata a ƙasar Hausa da ma duniya ba haka rayuwarsu take ba. Kowa ba haka yake ba. Amma dai tun da aka samu wani kalma na globalization ɗin, aka tsuke duniya guri ɗaya, ake kuma tarwatso abubuwa kala-kala a ciki suna shigowa.
Komai zuwa suna zuwa hannun mutane.
Kaga wannan yana daga abin da kawai kuma an koma ba a duba komai sai abin da duniyar ta watso shi ake ɗauka. Kaga in ka ɗauka a wajen suturar mu muna da wannan matsalar.
Subhanallah.
In ka dubi iyayenmu ba haka suke sa kaya ba, kuma 'ya'yanmu yanzu ba irin yadda mu muka sa suke sa ba.
Gaskiya ne.
Kowa yana sakin takarara da wata kalma wai ita an ci gaba. Ci gaban haƙan mai rijiya.
Gaske.
Miji da zai zo neman 'ya a bashi shi ma ya saki kunyar. Dan daga ƙarshe in an bashi 'yar zai mai da iyayen su ma isa ba. Ai duk rashin kunya ce. Idan ita 'yar ce aka bata ta aura ta mai da iyayensa ba su isa ba, rashin kunya ce. Ka gane? Idan ka dubi a baki a kan wato tasha ko a kan titi ka je ka tsaya, duk abin da zaka ga yana faruwa rashin kunya ce.
Subhanallah. To a nan malama, kamar akwai yiwuwan za a samu mafita akan wannan?
Ah, to ai dan adam zai iya gyarawa. Allah bai yi shi ya zama sandararre ba. Daga ya gano gyara zai iya dawowa ya reverse ya gyara.
Kuma ba a makara ba.
Bari in nuna, ai akwai gwamnatocin da suka dinga zuwa da hanyoyin tarbiyya, suka nuna tarbiyya za su yi. An samu a matakin ƙasa, an samu a matakin jiha, wanda suka dinga fitar da maƙudan kuɗi da hukumomi na kawai a kalli tarbiyyar ɗan adam, a samu human development ya ɗaga. Mai hankali duk wanda suke Allah ya ara musu dama na mulkar al'umma, abinda suke fara kalla yaya ɗan adam zai zama nagartacce. Nagartarsa ba zai iya nagartuwa ba sai da kunya. In an cusa masa kunya shine zai iya gane cewa mai girma wane ya bani mulki kaza, ba bani yayi in gina kaina ba, bani yayi in tallafa masa in sauke haƙƙin jama'a.
Gaskiya ne.
In baka da kunya ba za ka yi wannan tunanin ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ka fara tunanin damar ka ce. Shi yasa komai da kake ganin ya karye a yanzu muna cikinsa, wallahi watsar da rashin da kunya aka yi.
Subhanallah.
Kunya aka ɗauka aka kudindine aka jefar da ita gefe. Bari in misali yanzu, ni kullum harkar mata ita tafi damuna. Mu dubi masu kamfanoni ko masu wurare da suka fitar na biki.
Irin su kamar abin da ake kira event.
To, kamar event centers duk wanda ya buɗe event center, neman kuɗi zai yi.
Da yake duk akwai
Idan yau Alminhaj TV ta ce ba za ta yi a cikin ɗakin ta ba, ta zaɓi wani guri na irin wannan guraren ta yi, su me ya dame su? Ka biya su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane? Amma wanda suke shiga ɗin, a nan za ka ga yadda al'umma ta saki kunya.
Subhanallah.
An gayyato ga ya, ga uwarta, ga uwar uwarta.
Kakar su kenan.
Kakarta kenan ko, ga aminan mahaifiyarta, ga aminan kakanta, wata ma ga babanta, ga abokan babanta.
Both Maza da mata.
Sannan ga shi wanda za a ba ma din, ga abokansa.
Subhanallah.
A ce mace ta fito tana rawa?
Inna lillahi.
Uwa ce za ta fara zuwa tana girgiza, sai ka ce ina kunya take? Ina kunya take?
Babu,
Ta ina za mu ga daidai? Ta ina zuciyarka za ta kwanta bayan ka taba abin da ya fi karfinka, kuma ka sako kaya matsatsu? Shi sirikin ta ina zai ga girman surukarsa?
Babu, wallahi babu.
Shi wanda aka auro aka bashin, ta yaya zai iya ɗaga ido ya kalli talabijin ya ga matar baba ko kuma babar matarsa ce ta gantsare take wani irin rawa? Tsakani da Allah, ba mu da wanda zai iya mana magana a faɗin nan rayuwar. Eh? Me ya janyo ne? Rashin kunya ce.
Gaskiya ne.
Mutumin da za a ce na haihu, 'yata ta girma, ga 'yata, ga ƙanwata, ban musu kara ba, sai in ce 'yata 'yata ce. To ina kunya take?
Babu, babu. Ta Allah ya
Shi ita ma in ta tashi me za ta ce? Ita ita ce. Saboda haka daga nan me za a samu? An samu tsaga a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
A cikin gida.
Kuma haka za a tafi.
In kuma ta tsage a al'umma, sai ta shiga unguwa.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sai ta shiga kuma ƙananan hukumomi, sai kuma ta shiga ta taɓa ƙasar, ai jiha, sai ta tafi ƙasa, sai ta taɓa duniya. In dai kai maganar kunya, yanzu duka irin suturun da muke sawa, kaga an wani irin aski, ka gane? Askin nan ka rasa ta ina aka gaje shi. Ba ga addininmu ba, ba ga al'adarmu ba, ba ga iyayenmu ba, ba ga kakanninmu ba. Lokaci ɗaya za a yi maka wani aski da ka gani dama ana gaya maka zancen kunya babu ana.
Subhanallah, subhanallah.
Babu. To ai da kunya shine kake girmama na gabanka, da kunya shine kake sanin ya kamata, da kunya shine kake sanin me zan yi in riƙe amanar Allah, da kunya shine zaka san me zan yi in riƙe amanar wani da ya bani amana, da kunya zan san mijina mijina ne, ba zan taɓa cin amanarsa ba. Da kunya na san ƴaƴana ƴaƴana ne, zan yi abin da za su tashi su zama nagartattu. Da kunya shine na san wanne malami zan ba wa ƴaƴana ya yi musu tarbiyya, dan ba kowane malami ta ce wato kara zuba ake ba wa ƴaƴa kamar yadda muke a yanzu ba. Kowanne in ya tashi yana neman ƴan kwandalarsa, sai ya je ya buga kwano ya ce shi ba makarantar wace ce, ka je ka yi ɗaɗɗagawa. To in mutum bai san ka ba, ya zai ba da tarbiyya irin taka?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ke a gida kin ɗauko da bata san addinin ki ba, bata san tarbiyyar ki ba, bata san rayuwar ki ba, kuma kin zo kin ce ta yi miki tarbiyya, ke kuma kin fita.
Gaskiya ne.
Kin fita aiki, in kika je gurin aiki, a gurin aiki sai da kunya babban mai aiki zai iya sanin kimar ya mace. Ita ma da ta je gurin aikin ya san kimarta.
Gaskiya ne.
Kuma ya bata kariya kamar yarsa ko kamar yarsa ko kamar kanwarsa ko kamar yar ƙawanansa, dan ya san yana da su a gida.
Gaskiya ne.
Me ya janyo yanzu duk babu kunya? Inda kunya, dan kin fito kin shiga harkar siyasa, tunda zamanin ya zo an ce mata sai sun fito, inda kunya za ta kama kanta, za ta san ina za ta shiga, za ta san kalmominta, ba za ta shiga rayuwa tana yi kamar mara kima, kamar mara mutunci, kamar wadda wato ina ce mara mutunci, mutuntakar a ce an rasa ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane? A ce a gaban 'ya'yanta za ta dinga yin wasu irin ɗabi'o'i saboda kawai dalilin 'yar kaza ce. Duk irin waɗannan abubuwan ne da yake janyo su. Harka ce da aka ajiye kunya a gefe, kuma aka ɗauka abu guda ɗaya tak, shine neman duniya.
Gaskiya ne.
Wannan shine inda rayuwarmu ta shiga.
Masha Allah.
Na'am.
Malama, bari mu tafi hutun rabin lokaci, mu samu mu sha ruwa, Allah bashi mun dawo sai mu ɗora.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kuna tare da mu a shirin Bakon Alminhaj. Muna tattauna maudu'i mai taken rayuwar 'ya'ya mata a yau tare da shugabar cibiyar Manarul Huda a jihar Kano, wato a Shekha Fatima Muhammad Fage. Za mu tafi hutun rabin lokaci a shirin, Allah bashi mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a shirin na Bako Alminhaj tare da shugabar cibiyar Manarul Huda da ke birnin Kano, a Sayyidatuna Jalilat Fatima Muhammad Fage. Muna tattauna maudu'i mai taken wato rayuwar 'ya'ya mata a yau. Malama, kamar idan za mu dora bayan dawo mu daga hutun rabin lokaci, yanayin fitar mata a yanzu, 'yan mata, Ana samun su a ce ta tafi party, kamar yadda aka dan faɗa a baya, abubuwa na kamar su event ɗin nan, santa da ake yi, ko ta tafi wurin wani saurayi, ko kuma shagon da ake sai da wasu abubuwa. Ma'ana dai akan samu 'yan mata suna zuwa waɗansu wuraren da ba tsaro, babu security a ciki, watakila kuma da dogaro da watakila ga inda za su je, ko kuma an ma san wurin za su zo za su je. Malama, kamar me zaki ce akan wannan?
To kaga wannan gabar kuma kai tsaye sakacin iyaye maza ne.
Subhanallah, na gane.
To ai ar-rijal qawwamun 'ala nisa. In nace matata ba za ta ba, idan me za a samu?
Gaskiya ne.
Dole sai ta je.
Babu.
In ta fanɗare min kuma fa?
Tunda dole sai da izini.
Dole sai da izini. Amma me yake faruwa? Mazan ne suke ba su dama.
Ko in kula.
Babu cikakken ta bature, wato monitoring, babu bibiya da mutum zai san ina 'yata Fatima take.
Bibiya, Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ah, ya a da iyayenmu in za su kwanta su rufe gida ba sa bi sai sun bi ɗaki da ganga za ce wance kai wani kana ina ne?
Sai a confirm.
Sai an tabbatar da kowa ahalin gida kowa yana nan. Yanzu kuma fa?
Babu.
Biki akwai wa'anda na sani wanda in za a yi biki wallahi matansu ba su isa su gabatar da biki ba sai yana tsaye, kuma da shi za a tsara abin da ya yadda a yi, wanda ba a yi ba ba za a yi ba, sai dai in ba kya so ga hanya.
Uba mahaifi.
Although Allah baya son saki, amma kuma akwai hanyoyin tarbiyya.
Gaskiya ne.
Dole namiji ya hau kujeran naki. Idan mazajenmu a yanzu suna sakin abubuwa sakaka, to ita dama ai mace tana da atifa. Mu kullum yan muhole ne, yan mu ji daɗi ne, yan a sake ne, yan a fantama, yan a kaza ne. Dole sai da linzami. Wani abin da kanmu za mu ji zafi, amma daga baya za mu iya sanin an yi kaza. Saboda haka in aka zo da irin kaza, mai gidan baya so ce ta ba zan ba, na san ma ba zan samu kaza ba. Amma yanzu kai a matsayinka na namiji, in zan dawo in baka irin wannan tambayar, sai in ce maka a cikin abokanka ko wannan wa kaga yana iya riƙe macen saka?
Subhanallah, da wuya. Da kamar Da kamar wuya.
Ba zai bata ta tafi kasuwa. In ta tafi kasuwan nan, kasuwa kawai aka ce ina, gurin wa, me za a yi, minti nawa za ta yi, minti nawa ya isa ta dawo, sai ya shiga shi ma harkarsa ya bata.
Gaskiya ne.
Daga nan sai inda ta yi wa kanta birki ta dawo.
Subhanallah.
Wanda ya yi haka shi ma in yar za ta fita, ita ma haka ne. Na tafi gidan ƙawata wanci, ko za ta yi kaza, ita ma aka ce sai kin dawo, shi kenan bulun bukui.
Ba san da ina da ina za ta je ba, yaushe za ta dawo.
Ba a san ina ne ba. Kai ko ba a harkar fa, harkar da ta shafi ma wannan ba, a ibada ma. Ai ana fita a ce an tafi tahajjud, sai ka ga an kyala yarinya budurwa ta tafi tahajjud.
Lokacin azumi. Da sunan ibada.
Babanta bai bi ta ba, babarta bata san ina take ba. Kuma a wannan rayuwar da rashin tsaro yayi katutu, ka bar yarka budurwa ta fita cikin tsakar dare, wannan hankali sai ya ɗauka?
Wallahi, wallahi. Gaskiya.
Eh? Musulunci fa ba wai addini ne wanda za a yi masa kallon zamani zai zo ya ƙure shi ba. Shi zai ƙure zamanin wallahi.
Gaskiya. Allah saka.
Tsarin da aka yi masa tsari ne nagartacce, ingantacce da mahalicci ya yi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati.
Gaskiya.
Tunda ya faɗi tamamun ni'ima, to sai dai kai ka fanɗare, amma shi yana nan daram. Ka bi shi ka zauna lafiya, ka fanɗare ka ga ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da ake so na ibada ya fitar, ya fitar, ya fitar. Akwai matar da ta zo take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son in sallah a bayanka, a masallacinka, a bayanka. A ƙarshen hadisi ya sallah a ɗakin ki, a cikin ƙuryar ɗakin ki, ta fi sallar da zaki a masallaci na lada.
Allahu akbar, afdalu ahsan.
To me ake so a nuna wa mu mata? Mu zauna, wa qarna fi biyutikum, fi biyutikunna, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
In ji Alƙur'ani.
In muka ɗauki wannan gabar gabaki ɗaya, maslaha ta fita da tsokanar maza da muke yi a hanya, dan fitar da muke yi tsokanar maza ne.
Akwai almar'atu a habisuha fil buyut.
To dole ya mace ta zauna. In ka batta ta fito da kaya tsiraru, akwai waɗanda fi qulubihim marad.
Gaskiya.
Nan da nan za a taɓa, kaɗan ne zai taɓa sai ya rikita su. Duk matsalar fyaɗe ɗin nan da ake magana da matsalar kaza, fi sabilillahi, in dai za a zauna a nutsu sosai sosai, sai ka ga shigar da muke yi kullum a kwalliya muke, kullum a gyara muke, kullum kuma kwalliyar ba mai rufe jiki ba, mai tsokan namiji.
Abin da ke kawo hakan kenan. Ba ta shari'a ba.
Shi yasa zaka ga a kayayyakin ma da muke sawa an fito ƙarara an nuna babu Allah ba annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaka ga an sa ka a ce jahannama ga fasinja, ko baba ga kiwonka, wani abu kwatankwacin irin waɗannan abubuwan.
Inna lillahi wa inna
Ko a ce wane na riƙa. Ai kaga daga cin jin waɗannan kalmomin ana nuna cewa an sakandanta, an fanɗare wa abin da Allah da manzon Allah suka zo da shi. Shi yasa kake ganin shigan mugata nan. Me kuma yanzu baya faruwa akan titin?
Babu komai.
Komai faruwa yake yi, kuma an kasa ƙoƙari a samu zakakurai a tsaya maza su yi amfani da damar su. In na aure ki ne fa ba na son matata tafiya fita, amma in za ta fita kaza kaza zan kai ta ta shiga ta yi kaza, in ɗauko kana in dawo. Zai yiwu idan ta faɗa iyayenta sun yi. Ai in aka ce ɗaurin aure, ai ba ɗaurin aure kawai ake nufi, akwai yarjejeniya. ‘Yata kaza nake so, yar kaza nake so, kaza nake so mijinta ya kasance. Ko ita ta faɗi ga yanda nake so, ga kaza ga kaza, a zo a faɗa a gurin aure, ɗaurin aure. In ya yarda fa ni'ima, in bai yarda bai ce "A, ga kaza," shi ma ya ce to in haka ne ni ma ba na son matata kaza, ba na son ta zama mai kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. In ta ce sai ta yi aiki, ga ka'ida ta, ga ka'ida ta, ga ka'ida ta, waye damu da wannan?
Babu.
Daurin aure nawa kaje an zauna a ce za a dubo annan kawai din? Sai dai kawai a ce menene, a fitar da siga kawai a ce mun baku, mun karɓa, mun bayar, mun shikenan shikenan, duk abin da kuɗin da zai zo ya bi.
Mun karɓa.
Shi yasa a cikin wannan ɓangaren tafiyar da ake yi, in dai ana so a samu wannan din, to dole maza sai sun yi aikin su, wannan kawama din su tsaya domin su. Shi yasa a yi saki ma ba a ba mace ba, saboda shi namiji akwai jajircewa. Amma idan namiji ba jajircewa, da an ce masa ta tafi biki shi kenan. Abinda ma ni ya fi bani mamaki, sai a ce wai ta tafi sai ta kwana 2 3 ta bar mijinta shi kadai da mata, kuma ta kama hanya ta tafi gidan wasu wai gyaran, ta tafi biki.
Subhanallah.
A can za a tafi gyaran jiki, baka san waye mai gyaran jikin ba.
Wallahi.
Yadda in ka zauna kake jin matan suna magana ma, sai ka ji an ce wani lokutan gyaran jikin ma namiji ne yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko a ce an mata wani zane-zane har kirjinta. Ina ɗa namiji matar da za ta zama sirrinka kuma madasar zuriyarka, a ce ta ɗauko maka wannan ka yadda. Ta fito maka ranar biki ta zo ta nuna wa mutane kwalliyar jiki ake da jiki ake aura. Shi yasa za ta fito ta nuna jikinta duk inda bai kamata ba ta fito, kuma kana kallo kuma kai tsallan baka dai ba. Amma akwai samari jajirtattu waɗanda suke fanɗarewa irin waɗannan abubuwa. Ni fa gaskiya in kuka ce za ku yi kaza ba za ni ba.
Tun farko.
Eh, ni ba na so. A kirawo su a dangware a dangware iyaye, ka ga wai abin mamaki har iyaye ne za su kirawo. Ce ya za ka ce ba za ta yi ba, za babu kuɗinka, ba ma son ma ka sa mana kuɗinka za mu yi. In mai ɗan rauni sai ce ku yi. Akwai wanda ake gaya min ya ce yanzu dai bata zo hannuna ba, amma ni ba zan yi ba, kuma ba zan ba da kuɗina ba, amma idan ku kuka yi zan sa ido, amma in ta zo hannuna ba zan ba. Ai kaga ya fitar da, wato ya fitar da gaskiyar aƙidarsa.
In suna da hankali sai su yi da maganarsa.
Dole. Kuma in ka tambayi matan wai meye fa'idar da ake samu in an yi irin waɗannan abubuwa, kawai burgewa ce, zamanin ne yake amfani da shi a yi. To me kuke jin za ku ƙaru da shi gobe kiyama? Babu amsa.
Babu. Subhanallah. Subhanallah.
Amma dai a nan gaskiyar magana ni na fi kallon matsalar nan ta fi ƙarfi ga maza da iyaye mata, wa'anda su kuma daga gefe za su ƙarfafa. In ma ɗan ya ce baya so, zai ce wallahi sai ka yi, ba ka son kashe kuɗi ne, matsolo ne kai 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 fa muna da iko da kai sai ka yi kaza.
Na gane.
Fi sabilillahi irin waɗannan matsalolin ana yi ba a taya Allah kishi, ba a taya annabi kishi. Sun kaga kishi sai abin da ya dame ka, amma akan Allah da annabi ba za ka yi kishi ba da matsala.
Malama, saboda yanayin lokaci, ta yaya za a gyara wannan matsala?
Matsalar ƙwaya ɗaya ce, hanya da za a gyara ta a dawo kan turba. Eh, a dawo kan turba. Allah yana karɓar tuba, mai karɓar tuba ne, mai afuwa ne, kuma duk girman zunubin bawa kai ko shirka kai in ka ce ka tuba Allah sai ya yafe ya karɓe ka.
Na gane. In dai mutum bai mutu ba.
Bai mutu ba. Amma duk abin da mutum ɗan adam ya yi kawai in ka yi ɗin ne sai ka yi ƙoƙari ka ga ba za ka maimaita ba, ba za ka ɗaura gindin a yi ba. In an ce za a yi kuma sai ka ƙi zuwa, don abin da Allah baya so sai ka ƙi, ka taya Allah kishi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma na ce ba zan yi ba kuma an zo yi ka je, to ka bi kana ɓangaren su kenan. Su kuma mazaje su amfani da damar su. Gwamnati ta dubi Allah, ta dubi annabi. Duk abin da za a yi a zahiri na aikace-aikace na zahiri, to wanda zai mora ɗin fa idan yana da matsala ta taɓin ƙwaƙwalwa. Taɓin ƙwaƙwalwa ba hauka ne a ganka tuburan taɓin ƙwaƙwalwa ba. Duk wanda ya sauka daga kan fitra da Allah da manzo Allah Ya tsara shi akai ya samu matsala, akwai taɓi a cikin kwakwalwarsa.
Na gane.
A tsaya a mai da al'umma ta nagarta, ta zama ingantacciya, kuma a kalli mata. A kalli mata, saboda akwai gaɓoɓin da matan suke cikin kunci da damuwa, wanda wani musabbabi ne na mazajen, ko musabbabi ne na al'umma, ko musabbabi ne na dai sha'ani na rayuwa, kuma a matsayinsu na miskinai ba yadda za su iya yi.
Gaskiya ne.
Dole ne a ce al'umma ta yi wannan, gwamnati ta kalli wannan, ba gwamnati kuma kaɗai ba, har masu kuɗi. Masu kuɗi, kuɗin ya nuna kuɗin ne.
Na gane.
A tsaya a yi amfani da shi yadda za a tabbatar da cewa al'umma bata tagayyara ba. Za ka yi mamaki ka ga mutum akan ₦500 na magani sai dai ya kwanta ya mutu.
Subhanallah.
Ko ya manta kwanta a sume, ko ya tagayyara, ko akan naira kaza ya tagayyara. To ina masu kuɗin mu? Sai tsala-tsalan gine-gine, sai kaza sai kaza, kuma ana karewa a sutura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ce an sa shadda shadda wai ƙwaya ɗaya an ce 100,000, kowane yadi 20,000. To ta ina ƙwaƙwalwa za ta ɗauka a dangin babansa ko a dangin babarsa akwai wadda ta rasa ₦100 da za ta ci abinci?
Gaskiya, gaskiya.
Kaga akwai matsala na ɗan taɓuwar kai, wanda ya kamata kowa ya koma kan abin da Allah da manzon Allah ya ɗora mu da iyayenmu da kakanninmu suka bi. Gaskiya ya kamata mu koma mu bi.
Masha Allah.
Wannan shine.
Malama, muna jinjina da godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi da muka tsaye da wasu ayyukan naku, duk da dai wannan ma duk aikin ku ne aka ba mu dama domin kuma maimaita wannan shiri ko kuma ci gaba da wannan shiri. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Wasu kallon mu duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, wato shirin Baƙon Almanhaj mai taken wato rayuwar 'ya'ya mata a yau, wanda kun ji irin yadda ita shugabar cibiyar Manarul Huda da ke birnin Kano, wato a Sheikh Fatima Muhammad Fage, ta yi mana bayani domin amfani ga rayuwar mu baki ɗaya. Muna jinjina, mun yi jinjina ƙwarai da gaske a gare ta. Allah ya saka mata da alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga nan Almanhaj. A madadin injiniyoyinmu da kuma wato masu kula mu da na'urori masu kwarwa, sai ni da na shirye shirin na gabatar, Isa Ibrahim Kaura, nake ce da ku sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.